Akwai wata ƙungiya ta wani addini a nan yankin wanda ta fitar da wani saƙo wanda ya shafi wani sanata ko wani sanatoci daga cikin sanatocinmu na arewa, akan cewa wai suna zargin shi da abin da ya shafi promoting na abin da ya shafi harkar ta'addanci. To abin da muke so mu jawo hankalinsu, yadda ba su kira suna ba, mu ma ba za mu kira suna ba. Yadda suka yi hannunka mai sanda, mu ma za mu yi hannunka mai sanda. Ran da suka fito sai mu fito mu ma, shi kenan kawai. Amma abin da muke so, tunda akwai waɗanda sun yi adalci, akwai waɗanda shi wannan sanatan ba ma addinin su ɗaya da shi ba, amma sun yi adalci. To haka muke so ƙasar nan ya zamanto ana yin adalci. Ko ba kwa addini ɗaya da mutum, in abu ya taso kasan bai da alaƙa da shi, saɓanin addini kada ya sa ka jingina masa abin da kasancewa bai da alaƙa da shi. Na farko, wato kowa ya san cewa maganar Nijar da ta taso bayan juyin mulki, sanatocinmu na arewa gabaki ɗayansu sun yi iya ƙoƙarinsu wajen sun taka rawar gani wajen dunƙule wasu, wanda kowa ya sani ba don ƙoƙarin da sanatocin nan suka yi ba. A karan farko ai abin da aka so shine ita ECOWAS ta kai wa Nijar hari, ba haka aka yi ba? Amma daga cikin waɗanda suka taka rawar gani, suka haɗu, suka dunƙule, suka ba da gudunmawa wajen daƙile cewa ba su yadda ba in dai sai majalisa da izininta da umarninta ta sa hannu za a je a kai wa mutanen Nijar hari a yaƙe su, ba su yadda da wannan ma, saboda dukkan wanda ke arewa a matsayin sanata yana jin cewa mutanen Nijar 'yan uwansa ne. Kaga sun ba da gudunmawa ta wannan ainihin wato ɓangare a wannan janibin. Sannan abu na biyu, duk mutumin da yake bibiyar kafofin sadarwa, ba ma maganar abin da ya shafi kai wa, akwai wani sanata daga cikin sanatocinmu daga nan, hatta maganar abin da ya shafi rufe boda, ya taɓa tashi majalisa a yanzu ya kawo motion ɗin buɗe wannan bodar yanzu da aka ainihin wato rufe. Maganar abin da ya shafi tsaro kuma, in ka san abin da suke kana bibiya, to za ka san cewa suna iya ƙoƙarinsu akan abin da ya shafi lamarin tsaro. Ina tabbatar muku cewa duk abin da kuka ga a yanzu ba su yi ba, to la abu ne da ya riga ya fi ƙarfinsu, babu yadda za su yi da abin, sai su zira ma ainihin wato abin ido. Da haka suna iya ƙoƙarinsu akan abin da ya shafi wato maganar tsaro yanzu da ke take faruwa ta damu mutanen wannan yanki a yanzu. Sannan hatta su kansu jami'an tsaro, kuma jami'an tsaron na kowane ɓangare muna masu jinjina. Lokacin da wannan magana ta taso, aka ce wata ƙungiya wacce suke ganin wannan sanatan ba addininsu ɗaya ba, suna ganin cewa wai yana promoting ɗin harkar ta'addanci, ya kamata gwamnati ta yi kaza. Su kansu jami'an tsaro sun ba da gudunmawa wajen cewa ya kamata mutane su guji jita-jita, wanda mu kuma dama kun sani a addininmu akwai in ja'akum fasiqun binaba'in, in wani ya zo da labarin da zai tashi hankalin mutane, Allah ya ce kada a ɗauka, a tsaya a yi bincike, saboda mai an tusibu qauman, kar a cuci wasu mutane saboda rashin sani. To wayannan ƙauman ɗin koda ba musulmi ba ne, aka kawo labari aka ce a yi mai a bincika, ku kuna zaune ku shaida ne, akwai munasabar da ta taso. Wannan chief of defense yanzu, Christopher Musa, Janar Christopher Musa, ai akwai abin da aka nemi in shiga, na ce a'a, ba zan shiga ba. Na ce ko da ba musulmi ba ne, ba addinin mu ɗaya ba, ba shi yake nuna ba in abu ya taso bai da haƙƙin in bincika, in yi ƙoƙarin in gano me na gaskiya. Saboda haka in ya tabbata ya yi wani abu mai kyau, dole mu ji tsoron Allah mu kawar da cewa ba addinin mu ɗaya ba, mu faɗi abin da ya na kirki. Dan ba addinin mu ɗaya ba, musulunci bai ba mu damar ba mu zo mu raba masa abin da ba shi da alaƙa da shi. To kowane mutum da yake rayuwa ya sani cewa mutum ko ba addinin ku ɗaya ba, Allah subhanahu wata'ala bai baka dama da lasisi ba kawai ka ƙirƙiri abu ko a ƙirƙiri abu ya zama ka shiga cikin masu yaɗa shi. Maganar idan an zo da labari a bincika, saboda kada a cuci wasu mutane da rashin sani, daga baya a zo a yi nadama da dana sani. Wannan haƙƙin yana kan musulmi da wanda ba musulmi ba. Ina nufin musulmi in ya zo da abu na labarin da zai tashi hankalin mutane, dole a bincika. Sannan in ya kawo labarin, koda wanda ya kawo labarin akan shi ba musulmi ba ne, dole a bincika. Sa wannan ɓangaren jami'an tsaro da wannan matsala ta taso sun ja hankalin mutane cewa wannan maganar ƙarya ce, maganar banza ce. Su a iya saninsu babu wani sanata da suka sani daga arewacin Najeriya wanda yake promoting ɗin ta'addanci, su ba su san wannan ba. Sannan kuma suka ja hankalin mutane, suka ce mutane su guji yaɗa jita-jita akan abin da ba su da ainihin wato tabbas akan shi. So kaga wannan abin da jami'an tsaro suka yi, sun yi abin da ya ainihin wato kamata su yi. Wannan ƙungiya da ta fara creating ɗin da promoting da wato ƙirƙirar wannan abin don ta raba ma wanda take ganin ba addinin su ɗaya ba. To tunda ya tabbata cewa hatta jami'an tsaro sun yi tir, sun yi Allah wadai da wannan labari da aka ƙirƙira, kuma suka ce su a iya sanin su a arewacin Najeriya ba su san wani wanda yake zaɓaɓɓen sanata ba ne akan kujera da yake kai wanda yake da alaƙa da promoting ɗin harkar ta'addanci. To mu ma kazalika muna kira gare su, muna Allah wadai, kuma duk ɗan ƙasa na gari Allah wadai da ƙungiyar addinin da za ta zo ta ƙirƙiri irin wannan sharrin ta yaɗa don ta ɓata sunan wani wanda take ganin ba addinin su ɗaya da shi ba. To mu ma muna tir, muna Allah wadai da wannan labari da suke yaɗawa. Sannan kuma muna kira cewa lalle wannan kalaman da suka ƙirƙira suka yaɗa dole su fito su yi apologizing, su janye, sannan kuma su ba da haƙuri. In ba haka ba za mu ci gaba da tofin alatsi ne da tir akan wannan labari da suka fara ƙirƙira suna ainihin wato yaɗawa. Magana ta ƙarshe da zan yi, ƙungiyar ƙodago, kun san al'amari na rayuwa ya zama abin da ya zama ko? Ɗazun nan nake gani gidajen jaridu sun buga, mai alfarma sarkin musulmi ya yi kira ga du al'ummar ƙasar nan, ya ce mutane su tuba su koma zuwa ga Allah. Ba shi ba ne mafita? Bankin duniya shi kuma ya ce wai jihohi guda bakwai ko za su shiga menene menene arewacin Najeriya. Ina so ku gane bankin duniya fa shi fa ba Allah ba ne ba. Ko kuwa? A ƙa'idan mu duk abin da ɗan adam zai faɗa kana iya hasashen gobe jibi mai zai faru, amma hasashen ka tabbas ne. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan, ba wata rai da ta san mai wana zai gobe. To jama'a, abin da muke so, shi fa Allah wani lokaci yadda ka ɗauke shi wallahi sai ku tafi a haka. Yanzu wani lokaci masu karantarwa ne fa za ka ji suna firgita mutane fa, sai ka ji mutum ya ce billahi lazi ai bala'i ba ma fara gani ba. Dala me ya kamata a yi? Ba sauƙi ya kamata a nema gurin Allah ba? Ya za ka zo ka ƙara firgita mutane ka ce wai bala'i ma wai ba ma fara gani ba? Eh, wallahi wani lokaci idan matsala ta taso maka, in kai ma Allah kyakkyawan zato, magana ana inda zanna abdi bi ba tana nan ba. Ku kan kisar Annabi Yusuf, matsala yake fuskanta, amma da ya ce rabbi sijnu ahabbu ilayya, Allah na fi so in tafi kurkuku akan kiran da suke mu. Dala mai Allah ya ma Annabi Yusuf? Ba kurkuku ya danna shi ba? Wallahi malamai sun ce sanda matsala ta taso wa Annabi Yusuf, da ya nemi cewa Allah ya masa wata mafita ba wannan ba ta zuwa gidan yara, Allah zai mai. Amma ce wanda ya Allah na fi so in tafi kurkuku akan abin da suke kira na zuwa gare shi, abin da ya roƙa wa kansa fastajaba lahu rabbuhu, sai Allah ya karɓa masa, sai ya tura shi gidan wa? Gidan kurkuku. Da haka dan Allah jama'a mu daina kan mu fata cewa yanayin da aka shiga babu me ba mafita. A'a, abin da mai alfarma sarkin musulmi ya kira ya ce mutane a koma zuwa ga Allah, mu yadda cewa komawa zuwa ga Allah yana iya warware matsalar mu.
Ba Allah ba ne ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu? Waye yake iya amsawa wanda ya matsu lokacin da ya shiga cikin matsuwa ya kira shi? Lala yanzu ana cikin matsuwa ko ba a ciki? Wa yakshifu su'a, waye yake iya ma yaye mummunan abu? Ba Allah ma? Abinda ake ganin maimuni ne mara kyau, dan Allah Allah yana iya yaye mana shi a karan kankin kanshi in ya ga dama ko bai iyawa. To kiran da mai alfarma sarkin musulmi ya ce mutane su koma ga Allah a yi addu'a, mai illa cikin wannan kira? Wa ya ja'alukum khulafa al-ard, Allah sai ce a ilahun ma Allah. To yanzu nan da kwana ko nawa ne ƙungiyoyin ƙwadago da ɗalibai da ‘yan waye-waye sun ba da deadline, suna ganin cewa za a fito zanga-zanga. To mu based on abin da muka gani, Allah da ya zo ya hallaka cewa wa laqad ahlakna ma hawlakum min alqura, ai na hallaka waɗanda suke gefen ku na garuruwa. A samu na kusa da kai a make shi, wa'azi ne dan kai ma abin da yayi kada kai za a make ka, ba shi ba ne? To sai mu dawo 90% lokacin da aka dinga zanga-zanga a ƙasashen duniya, ai kun ga yadda zanga-zanga ta jawo kife wasu gwamnatoci da yawa. Sannan duk lokacin da aka ce maka an yi zanga-zanga a ƙasa an kifar da gwamnati, to za ku ga sharrin da yake biyo wa ƙasa, sai ƙasar ta ƙwammace gara kafin zanga-zanga a yi a kifar da gwamnati da bayan an yi zanga-zanga an kifar da gwamnati. Wannan misalai suna nan da yawa. Ga Sudan nan, kuna kallon yadda Sudan ta yi. Wannan dalilin ke sa kake ganin musulunci ya ce ko da ƙarfin bindiga mutum ya karɓi mulki, in ya riga ya hau ya zama wa, to a tashi a ce sai an sauke shi, ɓannar da za ta janyo, gara a haƙura a bar shi ya zauna kan mulkin a zauna lafiya, ya fi da a tashi a ce sai an cire shi da ƙarfin bala'i sai an kawo wani. To irin waɗannan suna nan. Yanzu ku duba ku gani rayuwar Libya lokacin da Gaddafi ike nan, kafin a yi zugo 'yan ƙasar su zanga-zanga su kashe shi, da bayan da aka zo aka yi zanga-zanga aka zugo 'yan ƙasar suka kashe shi. Don Allah rayuwar mutanen Libya a yanzu da da, don Allah ɗaya take? Eh? To shine abin da ya sa muke ce ma mutane, musamman matasa, an dai shayin zanga-zanga a nan ƙasar ba ta taɓa zama hanyar warware matsalar 'yan Najeriya ba, kuma wallahi ba za ta zama ba. So abin da muke jan hankalin mutane a kansa shine wato bitajriba, ku duba ku gani fa, annabi za a zaga a fito zanga-zanga, amma ƙiri-ƙiri za ka ga wasu a munasabar zanga-zangan an zagi annabi amma suna ɗiba kayan mutane. Tsakaninmu da Allah ana yi ko ba yi? To idan zanga-zangar da take da alaƙa da addini da kishin ma'aiki, wani kayan wani da shagon wani ya ba shi sha'awa, ya kuma zanga-zangar da za a fito tawa ta gama gari? To in an fito da sunan raɗaɗi ya yawa, to ina rantse muku da Allah, in ba sa abu wasu sai an ƙara musu raɗaɗi. Don wallahi daga nan wasu za su fashe kayan jama'a su yi su kwashe. Saboda haka abu biyu ne, ita gwamnati dole a bi hanyoyi a faɗakar da ita hanyar da za a bi a kawo wa mutane sauƙi a yi. Mutane su yi haƙuri, su fahimci cewa hanyar da ake ƙoƙarin tunziri ga ƙasa cewa a yi zanga-zanga, billahi allazi la ilaha illahu, akwai abin da kana da iko a kansa ne kafin ya fara, akwai abin da in ya riga ya yi ya fara to sai yadda hali. Yanzu ku tuna shekara ta nawa ne aka yi zanga-zanga ta EndSARS? Eh, shekara nawa ne? Ina zaune da daddare wata rana, ina cikin labirari, sai ga injiniya Musbahu ya shigo, yake ce min kai, yanayin fa yadda ya kalli zanga-zangan nan ya fa fahimci akwai da ba ruwana, ban yi in yi magana ba, amma fa ya fahimci fa zanga-zangan nan fa yanayin salon da take ɗauka za fa ta iya zama wani abu. Shikenan sai na ce to ya kamata ko gaskiya ko in yi magana. Sai na fito washe gari na fara magana. Ko kun san cewa waɗanda suka shiryo zanga-zangar EndSARS a wancan lokacin, lambobin sa'ali ga sunan da wanda suke aikinmu na social media, sai da ta kai ana kira ana cewa kai ne wani, in na amsa sai a ce wallahi sai mun kashe ka.
Saboda wai ana ganin ina cikin wanda na kawo ma zanga-zangan cikas a nan arewa. Saboda haka yadda kudu ta amsa, ya kamata arewa ta yi me? Ta amsa. To a lokacin abin da suka so, ai dai kun ga ɓannar da aka yi a kudanci ko? Kun gani? Dan Allah, wannan zanga-zangan da aka yi ta insa, tsakaninmu da Allah, alheri ta jawa Najeriya ko shari? Eh? To irin tafa aka so yadda kudancin ya ɗauka, arewaci ya yi me? To yadda kudancin ya ɗauka da arewaci ya ɗauka, wataƙila yanzu da ba wanda ke zaune masallacin nan ana karatu. Da wataƙila yanzu ka tafi gudun hijira wani gari. Halin da ake ciki kenan. Sai da ta kai za a kira waya ana tiritinin ɗin cewa kai ne wani, eh, sai na ɗauka, a ce sai mun kashe ka, kuma ka jira mana nan zuwa kanka. Saboda kawai ana ganin wai an shirya. To muna wa mutane ka shaidi da jan kunne, a dukufa a ci gaba da yin addu'a. Sannan maganar da mai alfarma sarkin musulmi ya faɗa, ya ce a koma zuwa ga Allah. Wallahi sanda duk kake cikin matsala, baka ɗauka cewa duk wanda kake ganin za ka yi riko da shi ba asali sababi ne, mai warware matsalar shi ne wa? To wallahi ka samu matsala. Dama ai mun faɗa muku, mun ce duk wanda zai zo ya shugabance ku, shi sababi ne kawai na fita daga cikin matsala, amma wanda zai fitar da mutane daga matsala shine wa? To a koma zuwa ga Allah din. Sannan wannan hanyar ba za ta taimaki mutane ba wajen warware matsalar su, sai dai ƙara musu matsala in aka yi. Yanzu aka zo aka fara irin wannan zanga-zanga, al'amura suka rikici, aka zo daga nan ga matsalar ƙabilanci dama ana fama da ita, ga matsalar addini ana fama da ita. Manufarka watakila kai ta fitowa mai kyau ba ita bace manufar wani. Da an fara ka wani sai ka bara sai din fari shagon wani. Dan Allah ba a shayi ba ku ga a fara zanga-zanga da sunan siyasa ta juya ta zama rikicin addini a nan garin? An shayi ko ba shayi ba? An shayi. Wadda aka muna kira ita ɓangaren gwamnati waɗanda suke a bi hanyoyin da ya kamata a bi a sata ta yi abin da ya dace ga 'yan ƙasa, su kuma 'yan ƙasa su sani cewa wannan hanyar da wasu ke ƙoƙarin tunzurawa, ina rantse muku da Allah, in aka ci gaba da bin shi, daga ƙarshe abin da zai faru, wallahi ƙasar zan rasa ta za a yi, wargaza ta za a yi. Kuma wannan ita ce manufar wasu, ita ce buƙatar wasu. Da haka mu muna faɗa muku a matsayin amana, duk sanda muka samu dama za mu faɗa, mu ba mu yadda da zanga-zanga ba, kuma duk wani wanda muke da alaƙa da shi ya yadda da abin da muke faɗa na addini, in za a yi za mu ce masa kare. Sawa'un ƙungiyar ma'aikata ce, kowa ya shirya, za mu ce maka kakka shiga. Yawwa, kakka shiga. Yawwa, na daga cikin abin da wannan ya faɗa, ya ce wai maganan cewa zanga-zanga haramun ne ba a yi, wai fatawa ce ta Pentagon. Fatawar Pentagon ne haka ya ce. Kenan din da kaga wani malami ya buɗe baki ya ce zanga-zanga ba ta da kyau, waye ya ba shi dama ya zanga-zanga ba ta da kyau? America ce, tun daga fatawa ce daga wa? Daga Pentagon. Bayan ko malamai ne na sunna a duniya da yawa suka ba da fatawan nan. Saboda kuma bitajriba abin da ake ganin yana biyo baya na zanga-zanga, kuma wa bil akhassi musamman a Najeriya, duk lokacin da aka ce maka an yi zanga-zanga guda 10 a Najeriya, to takwas ko tara ba a wanyewa lafiya. Ba haka ba ne? To abin da za a yi, watakila ka fita lafiya lau, da kana jin daɗaɗɗen rayuwa ne, ka dawo an kakkarya ka ko an jima ciwo. Da Allah, an raɗaɗin rayuwa ya ƙaru ko bai ƙaru ba? Ya ƙaru. To gara ka tsaya ma yadda kake, kada raɗaɗin ya ƙaru a zo a rasa yadda za a yi. Shine abin da muke guje wa mutane. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ma kowa albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Insha Allah mutane su yi haƙuri sai bayan Ramadan in mun dawo, amma gobe za mu yi karatu a masallacin Ɗan Fodiyo insha Allah. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.